Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, idan Allah ya sa muna cikin rayayyu, gobe Juma'a za mu ɗauki niyya, jibi Asabar za mu tashi da azumin watan Ramadan in Allah ya nufa. A don haka nake kira ga 'yan uwa waɗanda suke sauraron wannan shirye-shiryen nawa, wannan wata da za mu shiga, duk wanda Allah ya bashi iko ya gani, to wallahi Allah ya mishi gata, Allah ya bashi dama. Mu yi ƙoƙari mu amfani da wannan watan, mu roƙi gafara, mu yi tuba, mu roƙi tarin gafara, tuba a kan tuba a wajen Ubangiji. Idan fa muka mutu muka kwanta, wallahi ba mu san ranar tashi ba. Ku duba kakannin kakanninmu da suka mutu suke ƙasa, har yanzu suna nan, ba kuma ranar da aka tsaya ranar tashi. Kun ga wannan kwanciyar kabarin? Wallahi Allah kaɗai ya san ranar da za mu tashi. ‘Yan uwa mu tuba, mu yi amfani da wannan damar mu nemi gafarar Ubangiji. Mu nemi gafara kamar shine ƙarshen neman gafara da za mu yi a wajen Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya raya zuri'anmu, Allah ya albarkaci zuri'anmu. Ubangiji Allah ya ji ƙan iyayenmu. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau a duniya, ya ba mu rayuwa mai kyau a lahira. Allah ya sa ranar ƙarshen mu ta zama ranar farin cikinmu. ‘Yan uwa, mu yi azumi lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci kashi na 16.
Yanzu duk laifinki a kaina ya ƙare. Yana da wahala gaske babanku ya yaba haƙurin da nake yi a gabana, sai dai a bayan idona. Shi kenan ita mace ba za a yabe ta a kwarzanta ta ba, ba za a yayata alherinta ba, amma kuskuren da ba ita ta yi shi ba ma, sai an yi mata tuya a kai.
Ta faɗi hawa yana sake ƙwace mata. Na taya ta kukan da take yi, domin na sani sanadin tafiyar da na yi ne. Da rawan murya na ce ki
ƙara haƙuri gogo. Idan kika yi sa'a Ubangiji ya yaba haƙurinki, shi kenan kin gama dacewa.
Ta zuba mini ido sosai.
Ta ce ke ma na hore ki, ki yi haƙuri, ki yi juriya, ko ba na raye shi ne tsanin da za ki riƙe, ki tsallake dukkanin ƙalubalen wannan duniya.
Jikina ya sake yin sanyi, domin kalmar ko ba ta raye ta yi matuƙar dukana. Na haɗiye kukana na tayar da sallah, sai dai hawaye bai yanke mini ba. Na idar da sallah ina zaune ina lazumin ya laɗifu da fatan na samu sauƙin halin da nake ciki. Washe gari da sassafe baba ta koma Bulkacuwa. Ala dole na haƙura na zuba ido aka ci gaba da shirin aure wanda yake sake karatowa. Duk da na haƙura, amma wata irin rama nake mai tayar da hankalin masu kallo na. Na sake zama wata 'yar sumuli da ni. Ba annuri a fuskata. Na kasa yi wa jama'a kitso bare kuma lalle. Idan ba ƙurewa ta ba, yana wahala gaske na yi magana. Na zama very silent. Makarantar boko ma na daina zuwa, duk da shekarar ƙarshe muke. Kwatsam sai ga yaya je ya dawo daga Bauchi. Bai samu labarin aure na da Bulkacuwa ba sai jiya. A kiɗime ya iso gidan Marina. Ya gurfana a gaban Dada yana faɗin Dada, wani irin abu ne haka?
Ta yaya za a ɗauki Yabi a ba Bulkacuwa? Saboda Allah Dada wannan daidai ne? Me yasa aka hana shi da si ba, amma biki tsawatar ba? Me yasa aka tirsasa na auren mai Jidda? Akan me ita kuma za a yi mata hakan? Idan saboda kada na same ta ne kuka kulla wannan al'amarin, na sadaukar da soyayya da nake mata. Na janye, ba zan sake furta santa ba. Kar a bani aurenta, amma ki yi wa Allah da kada ki kasara mata rayuwarta. Waye bai san baƙaƙen ta'adodin da yake yi ba? Ta ko ina ba su dace da juna ba. Yabi mai son sana'a ce, yayin da Tijjani bai damu da ya gina kansa ba. Irin mazan da suke barwa mace hidima da shari'a bata ɗora musu ba ne. Tijjani manemin mata ne, yayin da Yabi ta kasance mai tsananin kishin gaske. Tijjani fari ne, Yabi baƙi take so. Tijjani mai zafi ne, Yabi mai tsiwa ce. Ta ina za su yi daɗin zama? Ta ina suka dace?
Kafin Dada ta ce wani abu, Bulkacuwa da yake tsaye a bakin ƙofar Dada ya ce ba mu dace da juna ba Jabir. Sai dai ka sani Ubangiji ne yake jujjuya al'amura, yake kuma ƙadara afkuwar komai, ko da mu ba mu tsara faruwarsa ba. Maganganunka sun yi matuƙar taɓa zuciyata. Tabbas gaskiya ka faɗa, duk da na ji na muzanta. Da a ce sanya bai mini kamun kazar kuku ba, da na turjewa aurenta. Sai dai an jarabe ni akan ta cikin ƙanƙanin lokaci. Ya numfasa sake faɗin na gode da ka ankarar da ni. Duk inda sana'a da zan gina kaina take, Zan nemo ta, zan kuma yi duk wahalarta. Laifin da ka jingina mini kuma na neman mata, wannan kai da Allah, domin baka taɓa gani na na yi ba. Allah ne shaidar na yi tuba. Allah ne shaidar tunda na yadda aka zartar da hukuncin da ya a kaina ban sake yi ba. Amma kun riƙe abu kuna ta faman jifa na da shi. Ya faɗa cikin wani irin yanayi na ɓacin rai mai tsananin gaske. Dada ta zuba masa ido cikin santa nazarce shi. Ta kasa haɗiye abin da ta fahimta a kansa cikin daƙiƙa. Da nisa ta ce, mai sunan manya? Shinkafa ɗauko murya ne har haka? Takaicinta ya ƙume shi. Bata ce da Jabir komai ba, da yake ta faman sakin maganganun da suke nufin tozarci a gare shi. Amma tana neman shiriritar da magana. Bai ce mata ƙala ba, ya juya kamar ya tafi. Sai kuma ya toge a jikin bishiyar zogalen da take gefen ɗakunan kaɗan cikin ɓacin rai na sosai. Yayin da jikin Jabir ya sanyi domin ya fahimci ba ƙaramin sanya bi Tijjani ya afka ba. Sannan ya ji kunya maganganun da ya ji yana yi a kansa. Dada ta kalli Jabiru ta ce, gara ma da baka auri Yabi ba Jabir. Na fahimci irinsu ne matan jaraba. A kansu babu abin da namiji ba zai yi ba. Mafi yawa haka zaka gansu ‘yan furit, amma suna murza mazajen ingarmai. Yadda kake sanyi kalau ɗin nan ba za ka sarrafa ta ba. Ko mai suna manya da yake a tsaye, tun kuma bai gita a tsakaninsu ba. Gashi nan yanayinsa ya nuna ta riga ta shiga ransa ta yi kane kane. Cikin jin nauyin magana ta Jabir ya ce, wace irin magana ce haka Dada da girmanki? Danisa ta ce, gaskiya ne mana. Kawai murnar da nake masa ɗaya ce. Ta iya sana'a samun kuɗi, dolenta kuma ta fito da kuɗi su ci abinci. Idan kuɗin da suke sa ta yi wa iyayenta raini ba sa zama mata, ai ta nutsu ta girmama manya. Tana rufe baki Jabir ya ce, haka su baban suka faɗa miki? Shi yasa kika tirsasa aka yi wannan bahagon haɗin? Ta ɗan yi tari kafin ta ce, gaskiyarsu ne ai. Sannan shi mai sunan manya tunda ba shi da sana'a asirinsa zai rufu. Jabir ya ce, gaskiya kun kasara rayuwarta, amma akwai Allah. Ina fatan alheri ya biyo baya. Sai dai har yau ɗin nan ban haƙura ba. Na sani hannu ɗaya baya ɗaukar jinƙa. Ba zan haƙura da ita ba, har sai na ga ranar da aka shafa fatiha ta da wani na. Daga ranar na zubar da makaman neman ta. Amma matuƙar ban mutu ba, idan an ƙaddara mana cikar burina zai zama gaskiya. Idan da rabona za ta dawo mini. Ni kuwa zan aure ta komin tsufanta, domin ita nake so ba wani abu a tare da ita ba. Dada ta kyaɓe baki tana faɗin, idan ƙasa ta rufe min ido sai ku yi komai ma, tunda dai ban gani ba. Tijjani da yake jin su zuciyarsa ta dinga bugawa da ƙarfi don ta zarce ƙa'ida. Yana son ya je ya faɗa wa Dada duk lalacewarsa ba ta kai mace ta ciyar da shi ba. Bai yi mutuwar zuciyar da macen aurensa za ta ɗauki nauyin kanta da nasa ba. Sannan ta fahimtar da ‘ya'yanta haka. Amma sai ya daure ya haɗiye, ya ja jikinsa ya faɗa ɗakinsa ya faɗa kan katifarsa. Wani irin yanayi ya dinga shigarsa na tsananin ɓacin rai da ya sababa masa ƙarfin zuciya. Domin gaba ɗaya jiya ya hatta da ko na ɗaukar buhun gero da na suwake zai iya yi, don ya ciyar da Yabi da gumansa, ba wai ta ciyar da su ba. Idansa ya ciko da hawayen tausayinta, domin ya gane ƙiyayya da ake mata nesa aka bashi aurenta. Ya yi shiru yana nazari, wato saboda ana ganin shi ɗin lalatacce ne, ana ganin shi ɗin ba zai amfana wa kansa komai ba, bare ita ta amfana da shi. Ana kuma fatan ya dawoma cikin lalacewa da mutuwar zuciya har abada. Sai ya tsinci kansa da tambayar shi da Yabi, wa aka fi tsana ne a gidan murna. Take ya muskuta ya janyo wani kwali, ya ɗauko memo da biro, ya rubutun maganganun Jabir da wanda su baban tsakiya suka yi ya ji a harshen Dada, da irin manufar bashi Yabi, da yadda ake fatan ta tabbata a cikin halin ni'yasu. Sai kuma ya je shafi na gaba sosai ya rubuta, zan yi komai na halal don na sauke nauyin da yake kaina. Allah ka sani ban sake aikata zina ba. Allah ka taimake ni ka ci gaba da tsare ni. Allah ka fahimtar da ni sarrafa mace ta yadda Yabi za ta rayu cikin farin ciki a hannuna. Allah ka hore mini ƙofofin arziki ta yadda zan sauke nauyinta ba tare da tallafinta ba. Na sani alƙawarinka baya tashi, da kanka kai alƙawarin taimakon wanda ya ƙudure niyyar aure saboda kai. Gani bawanka, Ibnu bawanka, cikin ƙanƙan da kai. Ka taimake ni, ka kuɓutar da ni kunya idanunta da na danginmu. Allah ka hore mana lafiya, ka sanya mana haƙuri akan sha'aninta, sannan a mallaka mana zuciyarta da tunaninta. Sannan ya rubuta kwanan wata, ya rufe yana jin girman ƙalubalen da yake gabansa. Wani irin santa da tausayinta yana sake bin dukkanin jikinsa yana kutsawa. Har yake jin anya akwai wanda ya so mace kamar yadda yake jin sanya biya shaƙe shi a yanzu? Domin shi santa yake yi babu wani dalili na sha'awa ko na burgewa. Na farko ya fi son manyan mata masu manyan halittu, Yabi kuma ‘yar matsilce mai ƙananan halittu. Maimakon ya ga ba hakan yake so ta zo ba, Sai yake jin ko ba ta da komai na cikar 'ya mace, yana son ta a haka. Na biyu, ya fi son mace mai sanyin hali, mai kawaici. Amma daga ranar da aka jefa masa santa, shi kenan ya ji da tsiwata zai yi amfani wajen kutsawa don ya samu kusanci da zuciyarta. Ya sani ba zai yarda da rashin kunya da ta wuce ƙa'ida ba, amma yana fata a cikin rashin kunyarta ya dinga isa mata da saƙonni masu girma. Na uku, akan abin da aka yi mata na tursasa wa Jabir auren mai jidda, da kuma yadda uwar Nasiba ta ture komai na zumunci, ta faɗi maganganu marasa daɗi a gaban mahaifiyarsa. Shi kenan ya ƙyamaci auren zumunci, amma a yanzu yadda yake jin Yabi, zai iya yin komai don ya same ta. Ya gamsu tausayi da santa sun masa rubdugu. Ya rufe littafin ya mai da shi ma'adaninsa. Ya jima a zaune yana ta tunanin sana'ar da zai fara. Ya saki gauran numfashi, a fili kuma sai ce, Allah ka hana Tijjani sanya Yabi kuka. Allah ka hana ni zaluntar ta. Allah ka hore mini ita ya Ubangiji na. Ya zabura yana ganin lokaci yayi da zai daina buga-buga, ya samu tartibiyar sana'a da zai dogara da ita, dan da nauyi mai yawa ne zai hau kansa. Wataƙila ma baɗuwar haka yana shirin zama abba. Murmushi da kunya suka subuce masa, ya dinga so ƙeyarsa kamar yana gaban manya ne. A fili ya furta, wa ya gaya ba as uwa. Sai dariya ta kama shi sosai, har ɓacin ran da Dada da Jabir suka cusa mai yayi masa sauƙi. Ya fito ya nufi wajen Alhaji Tsoho magini da ya ji ko zai masa hanyar samun aikin gini. Yana tafa sanye da yadi da wando na riga da bata kai gwiwarsa ba, kamar kullum a wanke suke, amma fa ba guga. Sannan ya saka hular sanyi ya rufe gashin kansa. Dan tun da aka fara furta za a bashi auren Yabi, bai sake yadda an gan shi da gashin kansa ba, duk da ya ƙi askewa. Ba wanda yake jin kunya ya gan shi da sumar irin baban Marina, domin ya sani baya so. Ya sha ta shi a gaba ya sa a masa aski akan dole. A yanzu ko wata irin kunyarsa yake ji sosai, dan bayan kawunsa ne da yake masa adalci, yanzu shirin zama surukinsa yake yi. Bulkacuwa da kansa ya yi amanna ba don zuciyar baban Murna irin ta dattako ba ce, da ba za a yi masa wannan ƙarfin akan ‘yarsa ba, ba don alherinsa mai yawa ba ne, da ba zai bashi aure ba, komai za a yi kuwa. Amma ya shahadar bashi babu dogon turanci. Yana tafe yana faɗin, Allah ka fitar da Tijjani kunya baban Murna. Ya sha kwana shiga cikin wani kwararo, sai kawai ya fara jin ƙamshin turaren da yake ji a jikin Yabi da kuma wanda yake shaƙa a jikin Jabir. Ya shiga sai ko ya hango su kowannensu jingina a garu. Wani irin tashin hankali ya ziyarce shi, kishi mai tsananin gaske da baibaye shi. Kamar ya juya sai kuma ya tsinci kansa da tunkararsu. Ya zuba musu ido, Yabi na kuka sosai yayin da Jabir idonsa ya kaɗa ainin. So ɗaya za a kalle su a gane suna cikin tsananin soyayya da kuma halin canka cakare. Ya kalli Jabir da yake tsab da shi cikin shigar shadda ruwan toka da ta sha guga, ga farin gilas makala a idanunsa, ga ƙamshi mai daɗi na tashi a jikinsa, domin komai hasada, baka isa ka ga wani abu na rashin tsafta ko gayu a tare da Jabir ba. Yayin da Yabi take sanye da hijabinta har ƙasa, sai dai ya ɓaci da hawaye har da baƙin kwalli. Kishi sosai ya turnuƙe Bulkacuwa, har ji ya zuƙa numfashi na neman yi masa turjiya, amma hakan ya motsa kwanjinsa ta hanyar cewa, Jabir, na tabbatar babu jahilci a tare da kai, tunda ka yi zurfi a ilimin muka daban-daban. Sai dai abin mamaki sanin naka bai amfana maka komai ba, tunda zaka iya tsaya da wace kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura mata aure a cikin lungu inda babu sawu. Ni ba zan yi maka rashin adalci ne maka ƙazafi irin yadda kai min ba. Sai dai na sha faɗa maka kai ɗin azzalumi ne, ba masoyi ba. Ta ya an baka aure ka karɓa don kwaɗayin albarkar iyaye, ita kuma ka dinga hure mata kunne daga yi wa nata tsohon biyayya? Banda ita ɗin sakarya ce, har wani kalami ne na bakinka da zaka tsara mata da ya fi na ubanta da ƙannansa tasiri. Jabir ya sandare ya zuba Bulkacuwa ido, yana jin wata irin fargaba from nowhere tana shigarsa. Yayin da ni kuma na ɗago idanu jage-jage da hawaye na watsa masa kallon ƙiyayya da raini. Na ce, babu ruwanka da ni Tijjani. Na saurare shi ɗin, domin shi nake so, shi nake fatan kasancewa da shi. Ga mamaki na sai kawai ya ja kakkauran tsaki tare da cewa, ai ke ɗin shashasha ce, kuma kin ji na saka ki a magana ta? Da shi nake wanda na gamsu da hankalinsa da iliminsa. Kawai adalcinsa ne ban gamsu da shi ba. Amma ke da baki da hankali ina ruwana da ke? Jiya nan na gan shi da matarsa a asibiti yana riƙe da ita, yana faman tattalinta. Wai matar da ya aure ta ba dan yana son ta ba, ita yake irin wannan son da adalcin. Amma ke kullum yana cikin dama miki lissafi da yake ya mayar da ke shargan mara tunani. Aiko yana rufe baki kuka ya ƙwace mini sosai. Jabir ya kasa magana, Domin ya tabbata Bulkacuwa ya gansa a asibiti, ba ƙarya ya masa ba. Bulkacuwa ya sake yin kwafa tare da nuna Jabir da yatsa. Ya ce neman aure cikin aure haramun ne, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da kuɗin aure na akanta. Ko ba za ka yi mana kawaici irin na zumunci ba, to ka yi wa ƙa'idojin shari'a biyayya. Ka fita mana a harkar Asiya. Ubangiji ya baka mai jidda, wadda ita ma mafi alkhairi ce a gare ka. Amma ka bar min Asiya Toro, domin ina da yaƙinin akwai babban al'amari a tsakanina da ita. Daga ranar da aka tabbatar mana an bani ita, na fara addu'a na nisan kwana mai yawa, don na tabbatar ni kaɗai na mallake ta. A lokacin Jabir ya kasa magana, domin gaba ɗaya al'amarin ba ƙaramin bugunsa yake yi ba. Kishin Bulkacuwa ya shaƙe shi ƙwarai da gaske, domin idan gaskiya zai faɗa, ya ga sanya ba a idanunsa irin wanda bai yi zaton Tijjani zai yi mata ba, musamman yadda bai ɗauki soyayya da muhimmanci ba. Mace tana ɓata masa rai zai juya mata baya, duk yadda yake da ita kuwa.
Yana kuka ina kallon yaya je. Na sani dan na yi baƙin ciki ne yasa Bulkacuwa ya sako maganar mai jidda. Banda haka menene dan ya nuna kula akan matarsa ta aure. Nan da nan zuciyata ta hasala, cikin rawar murya na ce, to menene dan ya kula da lafiyar iyalinsa? Tabbacin ne ma zai kula da ni kenan. Tunda har ya yi wa wacce baya so adalci, to ina kuma a ce gani da yake so. Kai so nawa ana ganin ka da tambaɗaɗɗun matan banza. Take jikin yaya je ya yi ƙwari, domin ya san yadda nake da kishi na gaske. Magana Bulkacuwa na iya tunzura ni ne masa fushi. Dan haka ya ɗan murmusa, sannan ya ce ko yanzu na mutu a sanadin kishinki, ba ni da kaico, tunda kin yi mini kyakkyawar shaida ya binje. Da rawan murya na ce idan ka mutu kuma ka banni dawa. Wani irin baƙin fata ne? Akan me zaka mini fatan irin wannan asarar haka? Tijjani Harzuka ya ce ba za ka mutu ba ka ga yadda Asiya Toro za ta manta da al'amarinka ba Jabiru. Ya sake sakin tsaki sannan ya ce idan kuwa har ka mutu ba wanda ya asara irin abin da yake cikin mai jidda. Sai kuwa ita mai jidda da za ta shiga ta kaba mijin da yake santa yake gudun ɓacin ranta. Na sake fasa kuka ina faɗin Allah ga Tijjani nan ya takura ni, ya fitine ni haka sidda, ka sani ba na son sa, ka gaggauta cire mini shi a duniyata. Sai a lokacin ya je ce ya haƙuri kin ji abin je, ko zan mutu ba yanzu ba, da saura insha Allah. Na wuce na fara tafiya a hankali. Bulkacuwa ya ja tsaki ce ƙaryar banza, dan Allah ka mutu yanzu Jabir. Da an gatsiya, domin kuwa ana dawowa daga rufe ka, zan lallaɓa na koma kamar wanda zai maka addu'a. Nan kuwa fitsari zan tsula a kabarinka, ta yadda sai ka shekara a kwance kafin addu'a jama'a ta riske ka, musamman ma ta Asiya Toro. Kai da addu'a ta riske ka sai dai damuna ta zo. Idan na soke ta kuma, damunan na ɗaukewa na sake tsula maka wani. Kuma idan junan ka tsiya ne, mai jidda tana haihuwa zan aure ta. Na haɗa su ita da Asiya Toro, su yi ta faman buga competition a kaina. Na juya da nufin na masa raddi, ya nuna mini ya tsace idan kika tozarta ni sai na fasa miki baki, domin ban yi da ke ba, mara kishin kai kawai. Jabir ya yi saurin cewa kar ki ce komai yabi, cikin yanayi na kaɗuwa sosai. Ya kalli Bulkacuwa ya ce har zaka iya min fitsari a kabari na Bulkacuwa, sannan ka ce zaka auri matata akan idona? Wani irin murmushi Bulkacuwa ya mai ɗauke da nishaɗi da ma'anoni. Ya ce in dai son Asiya ya zama ajalinka, zan tabbatar na hana addu'a ta riskarka. Sannan dan na auri mai jidda ai rufa maka asiri ne, tunda tare da abin da za ta haifa zan haɗa na riƙe su. Idan kuwa kana kishinta kamar yadda yanayinka ya nuna, har ka kasa haɗiye hakan a gaban wacce kake ikirarin kana so, to kawai ka ƙyale min Asiyata. Shi kenan, idan kai hakan ba zan maka fitsari ba idan ka riga ni mutuwa, ba kuma zan auren maka bebinka ba. Tunda wani irin so kake mata da baka iya ɓoye kishinta a gaban kowa. Baƙin ciki mai tsanani ya lulluɓe ni. Na kasa buɗe baki na ce komai, domin na tabbatar yana iya fasa min bakin kamar yadda ya faɗa, tunda baya faɗan magana da zimmar waƙe. Na juya na tafi, ina tafe ina hawaye, yana kuma haɗa hanya. Domin idan akwai abin da yake ci mini zuciya, bai wuce a mini zancen mai jidda ba. Na kuma fahimci Bulkacuwa yana son bani labarin irin tarairayar da ya je yake mata ne. Na tuna tun kafin zancen aure na da shi ya bullo, ya sha faɗa mini yana ganin ya je goye da mai jidda a bayan mashin ɗinsa. Har na isa gida kukan sharɓe nake. Na shiga ɗakinmu na zauna a bakin gado ina kuka sosai, domin abin ya haɗe mini. Ga ɓacin ran auren dole da mutumin da na tsana, ga kishin mai jidda da yake a zazzalata kamar zuciyata za ta faɗo ƙasa. Gwaggo ta kalle ni ta yi kwafa tare da faɗin ki ta yi, ki ta kuka har hawayen idanunki su kafe. Aure kuwa kin san babu fashi. Ta fice ta bar ni. Dada. Bulkacuwa na zaune a kusa da ita kan baranda sai faman ɓacin rai yake.
A hankali ta ce, to menene zaka ta sani a gaba kana ta wani faman kunci? Ka ƙi ka faɗa mana damuwarka. A hankali ya ce, Jabir ne mana. Ba dama ya bi ta fita sai ya san yadda ya tare ta. Gaskiya abin ya fara tayar min da hankali. Ki faɗa masa ya bari. A sanye ta ce, zan faɗa masa, kai ma ka ƙara haƙuri. Duka kwana nawa ya rage ne? Ai da zarar an shafa mata fatihar ka dole kuma su kiyayi juna. Bai kai ga amsa mata ba, ya ga masu aikin gini da fenti sun shigo da kayan aiki sun shige ƙofar ciki. Ya kalli Dada ya ce, me suke yi a ciki ne? Da walwala ta ce, tun ɗazu suke fama, sallah suka je yi. Kawunnanka ne suka sa aka gyara maka wajen, sun ce bai kyautu su barka da neman muhalli ba. Ransa ya ɓaci, ya ce, shi baban tsakiyar ne ya ce haka? Me yasa bai muni gini irin na Jabir ba? Idan ko baban kasuwa ne, me yasa ya hana Salisu zama a lokacin da ya roƙi a bashi gurin ya zauna kafin ya samu sararin yin nasa? To ni ba na so, na sani kuma Yabu ba za ta so wajen ba, ya yi tsufa da yawa. Daga haka ya tashi ya barta tana faman buga salati tare da faɗin, ni binta ina kallon wuyar zama irin ta 'ya'yan yau. Komai aka yi musu babu mutunci bare su yi godiya. Wannan zamani da wuya sha'ani yake. Ta yi kwafa, sannan ta sake cewa, Allah na yi tuba, kai ne mamallakin zamani, Allah ka shirya. Har washe gari ba da sukuni, a kuma wannan rana aka kawo mani lefe daga Bulkacuwa. Sosai aka zuba kayan lefe kamar na masu wadata. Na sani kuma ‘yan uwan ubansa ne da baba ta Bulkacuwa suka haɗa kayan, sisinsa bai yi ciwon kai ba. Maza ne suka kawo kayan, don haka ba a gayya ba. A ƙofar Dada aka taru aka gani, masu fatan alheri na yi, masu shagube na yi. Sai da ya kwana yi a wajen Dada, sannan ta sa aka kawo ƙofar mu. Hatta babanmu sai da inna ta buɗe masa kayan ya gani, ya addu'a alheri tare da faɗin, o, haka suka yi wahala mai yawa? Ni kuwa ko kallon kayan ban yi ba, bare na ga menene a ciki. Ba shakka Tijjani ɗan gata. Wannan ai auren gata ake maka. To, Allah dai ya sa ba wata wahala za ka sha a hannun Yabu ba, don wannan gata da ya maka yawa, na tabbatar sai Yabu ta wujijjiga ka. To Allah ya sa dai wannan shine hanyar shiryarka. Don wannan soyayya da kake mata, idan har ta kai har tsakiyar zuciyarka, Yabu za ta iya juya ka ta tankwara ka. Kuma a yadda Yabun da na sani take, ba za ta ɗauki wannan tambelan naka ba. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.